Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jaye.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kalli maimaicin shirin tarihi tare da wato Amina Awal daga jihar Ondo, inda muka kalli wato tarihin Sir Ahmadu Bello. Barkamu da Umar.
Barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu kuma shiga wato rukuni na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, wato tattaunawa da bako, inda kuma muka saba gayyato fitattun mutane da suka shafi 'yan siyasa, wato ƙwararru akan harkokin tsaro da tattalin arziki, har ma da wato matasa a cikin harkar siyasa. To a yau mun gayyaci ɗaya daga cikin matasa waɗanda suke taɓa wato suke ake damawa da su a harkokin siyasa, musamman na jihohi da ma tarayya, wato Alhaji Baffa Abdullahi Gombe, wanda kuma matashin ɗan siyasa ne kamar yadda na bayyana. Yau kuma za mu duba maudu'in da ya shafi wato tasirin a wato social media, wato shafukan sada zumunta, wajen wato maganganun siyasa da tallata 'yan takara da kuma su kansu ma makomar wato matasa ɗin a farfajiyar siyasar Najeriya. Alhaji Abdullahi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barka da Umar Gombe.
Barkamu da shigowa.
Sannu Hajiya Fa'iza.
Masha Allah.
To a matsayinka na matashi wanda ka yi fice ƙwarai da gaske, ka yi suna a shafukan sada zumunta ta fuskar tallata 'yan takara waɗanda ake ganin cewa a yanzu kusan kowane ɗan siyasa yana kafa kafa, yana taka tsantsan da wato irin maganganun da za a iya faɗa a kansa wato a lokacin wato yaƙin neman zaɓe. Shin farko a shimfiɗar da za ka yi mana, yaya za a iya fahimtar tasirin wannan social media ɗin a daidai wannan lokaci?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda dai mai gabatarwa ya gabatar da ni, suna na Baffa Gombe Abdullahi, ciyaman na Sarkin Fulani Grassroots Movement 2019, sannan ciyaman na Senator Muhammad Danjuma Goje Dawo Dawo, sannan kuma ciyaman na Inuwa Alamaimaita Mana double four.
Wato 4 plus
4 plus 4. So magana da zan yi akan tasiri na social media, tabbas Umar ka taɓo inda yake mini ƙaiƙayi. Dalili ko shine a yanzu a duniya, ba wai maganan Najeriya ko Abuja ko Gombe ba, in ana magana the whole duniya, babu abu mai tasiri yanzu kamar social media. Saboda me yasa? Social media nan, yanzu misali na zo wannan gidan TV za a yi program da ni na minti 30 zuwa 40. Yanzu duk wadda yake bacci ba zai samu ganin wannan program din ba, sai dai watakila ya samu maimaici. Maimaicin ma in ya zo ga ce masa watakila lokacin sallah ko lokacin wani hidimansa na rayuwa ko wani abu dai.
Something of that nature. So ba zai samu ya gani ba. So amma social media, in ka ɗaura abu, in ka yi tallan mutum ko ka munanta mutum ko ka yabi mutum, shekara 100 za a iya zuwa a same shi kuma za a gan shi.
za a iya zuwa
So kaga wannan wani babban muhimmanci ne a ɓangaren social media. So abin da nake so na yi magana shine, ita media abu ne wanda ya kamata mutane su san meye media tukuna. Saboda akwai ire-iren yaranmu yanzu da suka taso wanda under age, kawai sun ga ana yin Facebook,
su ma suka tsunduma.
Kawai suka tsunduma. Mutum zai ɗau hoton sarkin wani gari ko gwamnan wani gari, sai ya buɗe account, kaga ya zo yana cin mutuncin mutane ko yana muzanta mutane ba tare da wani dalili ba.
Haka ne.
So kaga wannan abun ba shi da wani fa'ida. Sannan muka koma a baya, 2014 to 2015, lokacin da muka yi yaƙin neman zaɓen Janar Muhammad Buhari, shugaban ƙasa mai ci kenan a yanzu, media ita ne 70%.
Wato kashi 70.
Kashi 70 a cikin 100. Saboda in baka manta ba, bayan ya ci zaɓe, ya ce bayan ya gode wa Allah,
Lallai kuwa.
So sannan zai gode wa 'yan social media.
Eh, an yi haka ƙwarai kuwa.
Saboda me yasa ya ce? Saboda su ne suka fi kowa tasiri wurin zamansa shugaban ƙasa. Sannan ya ce zai gode wa saura, ma'ana others. So kaga wannan duk yana nuna maka muhimmanci ne na social media. Sannan ni dan Gombe ne, kamar yadda kai ma dan Gombe, ka riga ka san yadda yanayin siyasan Gombe take.
Haka ne.
Yanzu kai magana akan wato shi jagoranmu, Senator, distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje, mutum ne wanda yake valuing social media.
Yana mutunta.
Yana mutunta harkan social media sosai. Ni na tsinci kaina a cikin social media personal nashi, wanda har ya sa muka yi selecting mutane, few mutane waɗanda za su rinka yin posting abubuwa na alkhairi da yake yi, kuma ya musu salary mai tsoka, wanda ba lallai ne yana gaya maka amount of salary tun da ka dai san halin shi, shi kan mutum ne mai alkhairi.
To na.
So wanda yanzu maganan nan da nake ma, har gobe yana kan biyan su. So kaga wannan duk tasiri ne da kuma muhimmanci na social media.
Haka ne.
So in na ce zan ta magana akan social media, wato awa 5 ma ba zai ishe mu ba.
Za mu ɗauki duka
Saboda me yasa? Saboda ita media yanzu, it dealt with all totality of human activities.
To, gaba ɗaya kusan duk rayuwar.
Kawai kowa ma kawai ya kamata ya zama ɗan media ne. Saboda yanzu misali zan fita daga nan wurin, ina fita titin nan sai in samu an yi accident. Kaga dole ya kamata in tsaya in binciki me ya faru, me ya faru, me ya faru, in ɗaura a media. Maybe shi victim din accident din, maybe he is unconscious, baya cikin hayyacinsa, amma in na sa a media sai ka ga relatives ɗinsa sun gani, sun zo sun ba da gudunmawa, sun zo sun ɗauki ɗan uwansa, ɗan uwansu, sun resuscitating nashi zuwa asibiti.
Ko ma wani da ba dan uwan ba ya gani ya taimaka.
Yawwa. So kaga wannan duk fa'ida ne na social media. So kira da nake so na yi a kan mu 'yan social media, dan ni yanzu, Umar, har na fara disassociating kaina da media.
To, da social media din?
Yes.
Saboda me?
Yawwa, abin da yasa na fara disassociating kaina da media, Faiza.
Ka fara nesanta kanka.
Yawwa, na fara nesanta kaina da media saboda me yasa? Abu ne mai muhimmanci, amma kuma mu ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba a nan Najeriya, kuma musamman arewa, a arewa ma musamman arewa maso gabas. Saboda za ka ga mutum zai ɗauko ƙarya ya ɗaura akan media.
Kuma ya kare ta.
Bai da hanyar da zai kare ka. Isa kai ƙarya ka kare na, Umar? A Kawai sai ya yi shiru, ya tada hatsaniya, a yi ta cece kuce. Yanzu akwai lokacin primary election ɗin nan na PDP. Ina da na hau media sai na ga wani yaro, na manta sunan shi, dan Bauchi ne. Ina following din shi, median Ƙaura ne, yana he's part of the media na gwamnan Bauchi.
Na gwamnan Bauchi ne,
Amma wai posting kawai saboda selfish interest, kawai ya posting wai Ƙaura shi ne ja gaba akan yanzu zaɓen da ake, yana da ƙuri'u kaza kaza kaza. Kanka ankara ya hautsi na media. To Allah ya sa dai kowa ya riga ya sani Ƙauran nan dai an ce Juma'a mai kyau
Tun daga Laraba ake gane.
Tun daga Laraba.
Tun daga Laraba ake gane ta. So sai ya zama na cewar mutane ma dai ba su kai hankalin su kai ba, kawai sun san shiririta ne.
A to, amma me yasa kake ganin cewa Ƙaura ɗin ba zai kai labari ba? Kafin mu shiga Gombe ɗin, bari mu tsaya da zango a Bauchin tun da ka Tun da watakila ika ce Juma'ar da za ta yi kyau.
To me na ce maka? Tun daga Laraba ake gane ta.
To me haka yake nufi?
Abin da yake nufi shine in ana maganan Atiku, ana maganan Wike, ai ba yadda za a yi ka maganan Ƙaura.
Oho, to na gane.
Ka gane?
Na gane.
Ai kamar zaɓen mu da aka yi ne, ni tun kafin ma a fara shirye-shiryen primary election namu, ni na san Tinubu ne zai ci zaɓe.
Ta yaya?
Yawwa, dalili kuwa shine Tinubu shine mutumin da ya kafa al'umma a Najeriya, wanda a tarihin Najeriya tun Sir Ahmadu Bello, Allah gafarta masa, ba a taɓa samun mutum ɗan Najeriya wanda ya kafa al'umma irin Tinubu ba. Ai kaga alamu lokacin primary election ne, in ka lura, in set up ka ga Yarobawa a bayansa, su aka ke gani?
Eh, mutanen arewa.
Mutanen arewa su ne a bayansa. A ga gwamnan Kebbi, a Maiduguri, waye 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 da sauransu, duk su ne a bayansa. Inda a ce bai musu ba, za su yi shi? Ka san da wannan kuɗi bai zai tsole musu ido wai na lokaci ɗaya ya sa su je su yi mutum ba. Dole sai mutum ya musu abubuwa masu muhimmanci, masu fa'ida a baya, shine yanzu wanda za su zo su saka masa da shi. So wannan kenan a taƙaice. So kace za mu gangara jihar Gombe.
Yawa, to abinda nake so in ce, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ga su masu amfani da social media din a yanzu da zamu iya cewa, tunda ka yi batun yadda shi Sanata Danjuma Goje har kace ya yi albashi mai tsoka wanda yake biyan mutane, za a iya kwatanta cewa kusan duka ana muhimmanta, musamman ku da kuke wannan harkar ta social media din.
Eh to, in ka ɗauki misali jihar Yobe, ko ka ɗauki jihar Bauchi a arewa maso gabas, ko ka ɗauki jihar Borno a arewa maso gabas, ko ka ɗauki jihar Adamawa a arewa maso gabas, ban san Taraba ba, gaskiya ɗan social media mutum ne mai muhimmanci, mutum ne mai karamci, mutum ne mai daraja.
To a Gombe
Ban ji ka lissafo Gombe ba, ni ba abin da zan ce.
Zan zo a yi, Hajiya Faiza, kin gane? Ai wannan program ɗin da muke yin shi, muna yin shi ne live, kuma idanun mutane na kanmu. So bai kamata da girma na da daraja na in zo in faɗi abin da akasin
ba haka bane, abin da yake
yake faruwa ba, ko ba haka ba? Yanzu misali a jihar Yobe za ka ga ciyaman na social media yana iya kyautan mota.
Ciyaman na social
Ciyaman na social media na iya kyautan mota, wanda mu a jihar Gombe ba a samun haka, ko ba haka ba? Kwata-kwata tukuna a irin jihar Yobe an ɗauki media da muhimmanci, da Borno da Yola da Bauchi. Saboda me yasa? Ni ina da alaƙa da su, abokanai na ne wanda suke heading wannan ɓangaren na social media. Sun kai maganan jihar Gombe kuma, maganan gaskiya, an yi ƙoƙari wa 'yan social media jihar Gombe, amma ba kamar sauran jihohin ba. Yanzu misali a jihar Gombe za ka ga ɗan social media ya zama mabaraci, ya zama ɗan maula. Yanzu misali Umar, da za ka nemi namban wani ɗan social media guda ɗaya ko biyu, sai ka tura masa ₦5,000, ka ce ai daga Kaftan TV na ni ne Umar Gombe, kaza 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 da sauransu. Wallah kawai na ga posting ɗinka yana burge ni, tura ma. To.
Don Allah da sai yayi wata yana posting ɗinka.
Akan 5,000?
Akan 5,000.
To amma tsaya dai, Alhaji Abdullahi, wannan shi mu ɗau jagoran ko mu ce gwamnan jihar Gombe, wanda kowa ya sani, ko cikin yanzu kujerun da ka lissafo ka ambaci wato a maganar 4 plus 4 da kuke ta ƙoƙarin sai a wato shi Inuwa ya dawo a karo na biyu. Shin daga ina aka samu matsalar rashin kyautatawa social media din in ba daga wajen gwamna ɗin ba?
Gaskiya yanzu in har na ce daga wurin gwamna ne aka samu rashin kyautatawa na social media, na yi wa gwamna ƙazafi ko kuma ce na yi wa gwamna ƙarya, saboda babu wani hujja da zan iya kare kaina. Inda shi gwamna abin da zai yi, zai naɗa wakilai ne, ya ce wane da wane ku heading muni wuri kaza.
Ku riƙe min waje kaza.
Yawwa, so kaga in har akwai matsala a wannan ɓangaren, su ne ya kamata su je su sanar da shi, saboda shi gwamna ne ba. Babu yanda za a ce wai gwamna shi zai samu labari daga bakina, da samu labari daga bakinka, ko ya samu labari daga bakin Faiza, saboda masa he has a lot to do. Ba yadda za a ce wai komai shi zai yi, komai shi zai dama amfanin wakilai kenan.
To wannan na nuna cewa rijiya ta ba da ne guga ke hanawa, ko kuwa ina gizo ke sakar?
A ni ba zan iya cewa rijiya ta bayar guga ta hana ba.
guga ta
Wannan duk wani babban al'amari ne wanda kar ka shiga layin da ba naka, amma dai ni abin da na sani Ni abin da na sani shine, waton farko tukunna, social media na jihar Gombe ba ta da tsari ma.
kawai ne ai.
Shi yasa nake gaya ma yana na ɗaya daga cikin abin da yasa na fara disassociating kaina da media din, saboda ba ta da tsari. Da yanzu misali in ka je wurin mutum ka introducing ɗinka as a social media personal, kana gama bayani zai ɗauka mai bara ne. Zai ce ma ina zuwa, sai ɗauko 5,000 ko 10,000 ya baka, wanda ka fi ƙarfin shi.
Shi wa kenan?
Shi misali irin kwamishina ko wani SSG ko wani ɗan majalisan jiha haka, kana zuwa wurin shi kana introducing kanka as media personal, kawai zai ce wannan ya zo neman na mayi ne ko ya zo neman na kati ne.
Ɗan siyasa,
Zai ɗauko ya baka, ba zai ma tsaya ya ji me biyu ɗinka ba, me ke tafe da kai, no.
Ya ɗauke ka mabaraci.
Ya ɗauke ka mabaraci. So kuma wannan abun ya samu asali ne daga jihar Gombe. Haka kawai mutum zaki ga a'a, mason ne shi kenan, sai waya, sai ja buɗe masa Facebook, sai ya hau posting ɗin Umar Gombe ko ya hau posting ɗin Faiza. Babu tsari, babu doka, babu ka'ida media a Gombe.
Amma Abdullahi, mu duba tsarin social media ɗin nan, za mu ga fitattun mutane irin su kamar Abdul Noshakin, irin su Rabiu Bigoro, irin su Al-Yusra, irin su Bahaushe, irin su ga sunan dai duka wannan Saraki ɗin nan, menene sunanta, duk ga su fitattu.
Hawa da Musaraki.
Hawa da Musaraki, duk an saka musu, ga sunan a cikin gwamnati, wanda aka bashi takara da kuma waɗanda aka yi musu SASA. Wannan ba za a kira shi cewa tsari ne wanda za a ce
To ai shine nake gaya maka dama, in nace maka ba a kyautatawa, so bani da hujjan da zan kare kaina.
Yawa, to na.
Ko ba haka ba? Ai ana yi iya daidai gwargwado, amma yadda numbers of social media suke a jihar Gombe, in ka ɗauki abin za ka ga a cikin kashi 100 ba a yi wa kashi 10 ba.
To ya za a yi a gyara wannan tsari? Watakila ko za a iya haɗa kafaɗa da Yobe ɗin da ka buga misali da su.
Abin da ya kamata a gyara shi ne, shi gwamna shi yake da hakkin gyara komai.
To amma shi ya alaƙa shi take da wato 'yan jaridu da kuma 'yan social media? Yana da kyakkyawan alaƙa da su?
Yana da kyakkyawan alaƙa da su, yana mutunta su, yana daraja su, kuma yana musu abubuwa na alkhairi yadda ya kamata. Yanzu misali, in a ce shi gwamnan jihar Gombe zai penetrating a cikin media, ai za a samu changes, za a samu a lot of changes.
Canje-canje.
Yawwa, saboda me yasa? Yanzu kaga ai shi Senator Danjuma Goje, shi da kansa yake handling abubuwansa da ya shafi social media.
Saboda shi sanata ya ce saboda me yasa? Ya ce saboda media da kai gani abu ne mai muhimmanci, ba abu ba ne wanda kawai na ce kana yi ka. So dole ka dinga monitoring me suke yi, me ba sa yi.
Wace buƙata kuma suke da ita.
Yawwa, dan ni ya sha kira na.
Shi sanata.
Shi sanata ya ce, "Wane, kaza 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 kaza, abin da ya shafi ɓangaren media, ah, ban ga kayi kaza kayi kaza kayi kaza ba. Saboda me yasa? Ka san fa yawanci manyan mutane suna following ɗinka, sannan kuma ni ma ina ganin duk abubuwan da kake, ai ban ga kayi kaza ba." So kaga wannan is a word of encouragement. A ce somebody like Yes, a ce somebody like Senator Muhammad Danjuma Goje, wanda mutum ne ficecce a siyasar Afirka gaba ɗaya, ba ma Najeriya ko jihar Gombe ba.
Ƙarfafa gwiwa ne. har Afirka.
Yes, a ce zai kira ka a waya ya ce maka kayi kaza kuskure ne, kayi kaza ya yi kyau, ka ci gaba da yin kaza. Kaga wannan abu ne wanda za ka ji kuzari, za ka ji kawai cewar kai ma ka zama wani abu.
Akwai ƙarfafa
To wanda ba a samun haka kuma daga ɓangaren Bangaren gwamnati.
gwamnati. To yanzu da ake fuskantar 2023, za mu je a gurguje saboda muna so mu duba ɓangaren da ya shafi tasirin matasa a harkar siyasa din. Amma mu duba wannan zaɓen 2023 da yake tunkaro mu a jihar Gombe, ya kake ganin irin rawar da social media din za ta iya takawa wajen dawowan shi wato gwamna Inuwa Muhammadu Inuwa Yahaya, duk da akwai ƙalubale da ake gani Atiku Abubakar ya fito ne daga wato arewa ta gabas, sa'annan kuma ga babban dan takarar jam'iyyar PDP din wanda ana ganin barazana ne, wato Dan Barde, ga kuma Kamisu Mai Lantarki shi ma a jam'iyyar kayan marmari ta NNPP. Ta ina kake jin ku 'yan social media za ku iya taɓukawa har shi wato Muhammadu Inuwa ya samu nasara?
Ya samu nasara? Ai Umar, wannan an wuce wurin.
An wuce wajen?
Yes.
To yi mana fashin bakin mu ji.
Yauwa, fashin baki abu na farko shine, yanzu in ka duba jihar Gombe, ƙwaryan jihar Gombe, kar mu fita waje, ƙwaryan cikin state metropolitan, wato municipal in ji kana.
Eh, haka, eh.
Yawwa.
Lalle kuwa, eh.
So ba a taɓa gwamna da ya yi ayyuka wanda ya shafi talakawa 100% Kamar Inuwa ba.
kamar sa ba. An tabbatar da haka?
Na tabbatar, kuma ina da hujja.
To dan mana misalai cikin hujjojin da.
Yanzu misali, akwai titi da aka ɗauka daga tashan Dukku, gefen Abba Bakri, ya shiga London Mai Ɗaurawa, ya shiga canjin Rakuna, ya fita Ta yi linking da university, ta shiga Malam Inna, daga Malam Inna ta shiga Real, wai Real, sorry, Anguwa Uku.
ta university.
Da ta shiga Anguwa Uku, ta fito ta Arawa, ta zo ta shiga ta Idi, ta yi linking da babban express na masallacin Idi.
Duka Inuwa ya yi wannan aiki?
Duka Inuwa Yahaya ne ya yi. Kai ka san ma mai sunan hanyar?
Me sunanta?
Gagara Badau.
Saboda ta ratsa kan kwarurruka da yawa?
No, ba wannan ba ne.
To me ya sa ta zama?
Dalili shine anguwannin nan tsoffin anguwanni ne a jihar Gombe.
Amma gwamnatocin baya ba su
Hashidu ya yi mulki. Kar ka yi maganan Oji da Bawa. Hashidu ya yi mulki.
Sojoji, eh.
Ta gagare shi. Sanato Danjuma Goje shine gwamna na jihar Gombe wanda ba a taɓa samun gwamna da ya ayyuka manya-manya muhimmai irin shi ba, irin airport, university, school of nursing, an gyara specialist, waye da waye, muhimman ayyuka da ya manya, ka san babu wanda ya kai distinguished Senator Danjuma Goje.
Amma shi ma duk da haka wannan hanya ta
Amma duk da haka wannan hanyar ta gagare shi. Aka zo aka yi Dan Kwambo shekara 8, wanda shi kan wannan dama loose ne, ba ma sa shi a lissafi.
Shi Dan Kwambo ɗin?
A wannan shi ai ba dan siyasa ba ne ai, kawai dama accidental governor ne, accidental politician.
Waɗanda ba 'yan Gombe ba in suka shiga suka ga ayyukan da Ɗan Kwambo ya yi, sukan ce hasada ce da ƙiyayya take sa ake cewa Ɗan Kwambo bai yi aiki ba.
Ai ban ce maka bai aiki ba.
To me kace?
Ina Yawwa, maganan da nake gaya maka cewar loose ne, mutum ne shi wanda ba wai kishin jihar Gombe ba ne a zuciyar shi. Duk abin da ya yi ne kawai ya yi ne saboda ƙashin kansa, ba wai ya yi ne don jihar Gombe ba.
Saboda duk ayyukan da ya yi yanzu, misali kashi 90 a cikin 100 na ayyukan da ya yi, ya yi shi ne a wurin masu kuɗi. Federal Lowcost, GRA, a Oji Estate, wayewa, inda dai talaka bai sai tunkara ba.
Nan yayi ta tituna.
Yawwa, amma yanzu wannan titin da Inuwan yan, ina gaya maka, daga masu man gyaɗa sai masu kasa kuka a kasuwa, sai masu citta, sai masu waye, hanya ne dai wanda ta shafi talaka 100%. Bayan ta gagari wayannan gwamnonin gaba ɗaya, shi Inuwa ya zo yi ta, kaga sunanta.
To da wannan kake ganin ya cancanci a yi shi, ko shi ne nagartaccen ɗan takarar da ya yi fintinkau da kake ganin za a
cikin 'yan takarkarin?
Ai bayan wannan Ai bayan wannan, Faiza, in na ce zan gaya miki achievements na Inuwa, so lokaci bai zai bar mu ba, saboda nakan iya zuwa gidan rediyo ne programs da yawa wanda lokacin baya bari na na faɗi abubuwan da ya yi.
'yan takarkaru.
Yanzu misali, wannan titin da ya yi a cikin ƙwarin jihar Gombe fa, ka sani 11 local government ya yi a ko'ina.
Duka ƙananan hukumomi sha ɗaya,
local government 11 nan duka ya yi a ko'ina. Sannan ka zo ɓangaren lafiya, kowane local government an gina mata asibiti. In ka zo ɓangaren karatu, kowane local government an gina musu makaranta na zamani.
Na ga kamar ka rubuta ma cewa an fara ba da magani kyauta ne ko a jihar Gombe?
Kwarai kuwa, ni gani ne, saboda na fito zan tafi gidan sanata wata rana, mun je za mu yi wani program a gidan Sanato Dan Juma Goje a titin Sabon Layin nan. Kawai na wuce kenan, ashe wani tsoho yana bi na baya. So wani dan na fiya approaching dina, zai za mu yi gaba da gaba da shi, na dan kau da kan mota na. Ina kau da kan mota na, ashe tsoho kuma ya taba bayan mota na. Sai na ji kurkuku an faɗi. Da na duba ta mirror, sai na ga A'a, ta baya ne ai.
Ba ka dai so ka ce ka buge shi kenan? ko dai haka? A ta To na.
Shi ya taba ni ta baya faɗi. Ni kan na wuce na gaba na wanda zan taba ai. Kawai da na duba mirror, sai na ga dattijo ne. To sai na je na juyo, na fasa zuwa program din da zan yi. Da na zo sai na gan shi, na ce, "Baba, ina kwana?" Na fi a ce ni ne ai ka taba mota na ka faɗi. Ya ce, "Ok." To dan shi har yana zaune ma ya rasa inda zai yi ta, ya rasa ma ta ina zai fara. Gashi dai tsoho ne, dattijo, mashin ta faffashewa da sauransu. Na ɗaga shi, na sa shi a mota na, na kai shi asibiti. Da na kai shi asibiti, aka je Specialist hospital.
Wanne asibitin?
Aka je muka samu nurse a dressing room, ya dudduba shi, ya ce mana zan biya kuɗin me da me, kuɗin consultation 700.
Eh, na.
Sai ya ce wannan magungunan kuma gashi za mu je mu saya. Sai na ce akwai pharmacy a nan ne? Sai ce mu eh. Ina zuwa pharmacy shikenan, sai na miƙa takarda, aka rubuta magunguna, aka bani magunguna. Da na zo sai na ce nawa ne? Sai pharmacy ya ce ma no, kyauta ne.
To, a cikin specialist?
A cikin specialist hospital. Sun zuni Umar, saboda Allah, me nawa?
Amma shi likitan kuma ya ce ka je ka siyo.
Siyo.
Ko dai aka siya aka samu, eh.
Shi fa na biya kuɗin consultation fees. Shi abun da ya yi nashi na biya. Ya ce mun wannan takardar maganin gashi, in je in sai magani. Ai ba dole ba ne
ya gaya ma cewa kyauta ne.
Yawwa, sannan kuma ba ma dole ba ne a idan ana ba da magani kyauta ya ce mun je ka karɓi magani kyauta. Ka gane, it's sounding boring haka. Kawai shi dama abin da yake bakin shi, je ka sayi magani, shine a bakin sa.
To kan ni da masu kallon mu ga kaman kila dan kana cikin wannan gwamnatin ne kake ta kuranta gwamnatin, kasancewa in ka ji ta ɓangaren wasu kuma suna nuna cewa wannan gwamnatin, suna kushe dai gwamnatin, suna nuna cewa tana da laifuka da abubuwa da yawa da ba ta yi a jihar Gombe. Kai kuma sai na ji saɓanin haka. Kakka sa in yi tunanin da ni da masu kallon mu wasu na sani za su yi tunanin anya da wannan kila dan yana cikin gwamnatin ne yana neman ya gyara gwamnatin su.
Ai Faiza, dama an cewa no one is 100%. Kuma in zaki mun adalci, ko kuma su masu kallon za su mun adalci, kafin na zo ga yaba gwamnati, a da na faɗi lapses na gwamnati.
Sai da ka faɗi matsalolin.
Sai da na faɗi matsalolinta. Na ce a ɓangaren social media gwamnati ta gaza. Yana da kyau a rinka kyautata 'yan media saboda a ƙarfafa musu gwiwa wajen yaɗa manufofin mai girma gwamna. Ko ba haka ba? So kin ga inda a ce Kawai na zo ne dan na yabi gwamnati, da ba zan maka kawai in na zo zan ce ai gwamna ya yi wa ai yanzu an yi wa media. Yanzu shi Rabiu Bigoro da Yusuf Ali Sura da Hassan Bahaushe da Hauwa da Musaraki da Suwa da kai mentioning, duk babu wanda kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Yawwa, to ai shine abin.
Ali Sura an bashi mota, an bashi SA. Bigoro an bashi mota, an bashi SA. Kafin a ba su motar nan an ba su mashina, sannan an musu salary, akwai salary da ake biyan su.
Shi kuma Abdul Noshakin dama tun farko da aka Da farko, tun da farko an fara
Abdul Noshakin kuma shi dama wannan ai maji daɗin gwamna ne. Shi kan wannan dama ai yana cikin garan gwamna ne shi wannan ai baba mai dala ba muke ce masa yanzu.
To a ƙarshe, saboda lokaci ya fara harara mu duba siyasar matasa ɗin, musamman mu fara da jihar Gombe ɗin, mu kalli tarayya ɗin, mu ga shin an ma fara ɗaukar hanyar da matasa za su fara maye madafun iko kamar yadda dokar nan da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu ta nuna?
Lokaci ya jiki.
Gaskiya ba a fara ba. Yawwa, babu wani, kawai wannan dokan sun faɗe ta ne a baki, ba har cikin zuciyarsu ba.
A shi Buharin zai faɗa da baki ko ba shi kake
Nawa aka yi Buhari kuma? Ai Buhari maganganun bakinsa ka ɗaya kawai yana faɗan su ne. To me?
To Ai ya sa kuma hannu akan dokar.
To dai ha sa hannu nawa aka yi?
Kaga zai yiwu kila shi ya ba da dama ya sa hannu, wa'inda ya zama na Zartar da abin ne ba su zartar ba.
Za su zartar kuma.
To yanzu kan nemo abin da muka gani a ƙasa, ai a kai shi za mu yi hukunci. Yanzu misali in ka Yahuwa, yanzu misali Faiza, in kika duba jihar Yobe yanzu ai akwai wani shi wato Senate President Ahmed Lawal, ai yanzu yana cikin rudani.
Da aka tambayi kare.
Kin ga tun 99 yake system. Tsakani da Allah, kai kadai Allah ya halitta jihar ne, tun 1999 yana cikin system, bai taba fita ba. Kaga yanzu da Allah ya kawo lokaci na turan turan, duk da dai shi ma wancan din ba za a ce masa yon ba, amma dai ai ganda shi yawwa, gwanda shi bai zai wuce sa'an ku ba.
bai kai So sa'an mu ko?
Eh, bai zai wuce sa'an.
Ya kai 50 ba.
He's below 50. No, bai kai, I don't think ya kai 50 gaskiya.
Bai kai 50 ba.
Yawa, shi ma cina. To kaga irin haka, in dai za a rinka kawo irin wannan tsautsayin tana kawo ayan Allah da daɗe da ɗaya za mu musu ritaya. Ni ma yanzu kaga wataƙila 2023 sai babanmu ya ce yanzu bari zan nemi neman shugaban ƙasa, je ka sai fom babba, tunda akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da shi.
Lalle to.
Eh, wanda shi na san dai insha Allah zai wuya a samu wanda zai ci amanar shi, saboda yanayin riko da yake yau da yake tare da shi, shi wato distinguished Senator Muhammad Danjuma.
Amma kuma ana cin amanarsa din da yawa ai.
Eh, ana cin amanarsa. So dama ai su wanda suka ci amana kuma ai suna gani a ƙwarancin tuwansu. Dan babu wanda zai ci amana Allah ya bar shi. Ko ba haka ba?
Kasa yana ɗaya daga cikin 'yan siyasan Gombe, ko in ce 'yan siyasa gabaki ɗaya, da zai yi wuya ka ji ana kushe shi. Duk da ni ba 'yan Gombe bace ba, amma so da yawa ka zauna da 'yan Gombe zaka ji zai yi wuya a kushe shi.
To ai bai da abun kushewa ne. Yanzu wallahi jiya muna airport muna zaune da wani yayana. Wallahi yana ban labari lokacin su ne board members a Sport Commission na lokacin Danjuma Goje. Ya ce wallahi haka Danjuma Goje zai kira su ya ce musu in kuka ci match kaza, miliyan kaza. Kai, akwai lokacin da za a zo wani abu Challenge Cup a Abuja nan, ya ce yana so a ja ɗebi 'yan ƙauyen Tumu, Kashere, Pindiga.
Inda ya fito kenan.
Eh, a ɗebe su a cika bus bus da su duk a kasu Abuja. Ya ce Adamu PA ya zo kama musu hotel, ya ba su kuɗin abinci. Ya ce kuma a ba kowa 20,000 20,000, wannan nasa ne, ba abinci za ka ci ba, ba ruwa za ka saya ba, ba mota za ka sa aljihunka. Lokacin 20,000 ɗin nan ta kai 200,000 yanzu daraja.
Wannan dai yawon
Don saboda lokacin Danjuma Goje buhun shinkafa bai wuce 3,000 ba.
Eh, lalle kuwa.
Man gyaɗa bai wuce 700 ba galan. So kaga in ka comparing da wannan mulki da muke ci, ya kai 200,000 darajar 20,000. Sannan ya ce wannan yayan nawa, ka tabbatar ka shiga da su ko ina a Abuja.
Don su buɗe ido.
Su je su ga ko ina a Abuja, 'yan ƙauyen nan. Har yana maimaita masa 'yan ƙauyen nan, muka yi ta dariya. To irin wannan labarin.
Ko mutum ne mai son mutane.
Inna lillahi, inna lillahi. Da Allah ku daina ma tuna mun kawai. Don saboda a mulkin Danjuma Goje ne fa kana zaune a ƙofar gida baka da sana'a, amma ka fi ƙarfin abin da zaka ci, ka fi ƙarfin rigan da zaka sa, ka fi ƙarfin wandon da zaka sa, ka fi ƙarfin hulan da zaka sa.
In dai kana yin sa kenan ko?
Ko ba ka yin, ina gaya ma kana zaune a ƙofar gida.
To.
Sanato Danjuma Goje fa da ya ɗan ji gari shiru zai ce, "To Sakali, kira Adamu na Tukur ADC, eh, me ke faruwa ne?"
Shugaban matasa.
Ka a baba, gari ba kuɗi ne. To a je a raba musu kuɗi mana, a cika buhuna da kuɗi kawai. Kuna zaune a ƙofar gida za a zo a ajiye muku. Kuna zaune haka za a dinga, duk inda kuka ga mutum biyu, uku, huɗu suna haka, Sakali zai zo ajiye rafofin kuɗi kawai ya wuce. Masu binsa kuma yana watsa musu suna binsa.
To Allah ya kyauta. Me ya saƙonka na ƙarshe ƙasa da minti 1 mu karkare wannan shiri, kasancewar lokaci ya fara hararen mu?
To saƙona na ƙarshe shine ya kamata matasa su zama masu dattaku, musamman waɗanda suke social media. Kar mutum ya dinga cin mutuncin wani saboda yau kana tare da mutum, gobe baka tare da shi, gobe baka tare da shi, jibi kuma kana tare da shi. So saboda haka ya kamata mu san me za mu dinga furta. Yanzu akwai wani misali abin da na gani na wani dan siyasa mu, wato Garba Inuwa a koma gona, ya gama cin mutuncin Inuwa, ya gama cin mutuncin gwamna, shi bai taba ganin mugu cin mutunci dai ya cin mutunci.
Kuma yanzu ya sake dawowa.
Amma yanzu shekaran jiya nake gani wai ya ƙara dawa wurin Inuwa. To da me zai kalli Inuwa tsakani da Allah? So wannan abun ya kamata gaskiya mu avoiding din shi, mu cire shi a cikin harkan siyasa. Sannan matasa kuma yana karfa mana gwiwa mu ci gaba da haƙuri da bin na gaba, saboda wannan haƙuri da bin na gaban shi zai kai mu ga nasara a harkokin siyasar mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kuma gudunmawa da ka bayar. Da fatan wani lokaci din in aka fara kusantar siyasa din zaka dawo domin zaɓe kai mu ji irin yadda muke.
Insha Allah, ni kan koyaushe shirye nake, zan taso daga Gombe in zo har nan domin ba da gudunmawa, domin muna da abubuwan faɗa da yawa.
To muna godiya. To masu kallon mu, sakamakon lokaci da ya riga ya harare mu, anan za mu tsaya a shirin wato Afirka Gari ya Waye na yau, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7 ranar Litinin za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Da fatan mai ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato matashin dan siyasa kamar yadda aka gaji, wato Abdullahi a Baffa Gombe Abdullahi, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji ko kuka ma yadda kuka gani, a kuma madadin ita kanta hukumar gudanarwa ta Kaftan TV muke cewa da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya, da fatan kuma za a wani lafiya. Ma'assalam.